Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da shigowa ɗakin gabatar da shirye-shirye na tashar Demokuraɗiyya TV. Ga labaran duniya, amma da farko ga kanun su. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta ragargaji 'yan Boko Haram. APC da PDP sun yi watsi da zaɓe ta hanyar 'yar tinke. Rikicin manoma da makiyaya ya kashe mutum biyu a jihar Taraba. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare, za ku ji cewar shugaban ƙasar Peru zai sayar da jirgin shugaban ƙasa don rage kashe kuɗaɗe. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yau muna Alhamis, 11 ga watan Nuwamban shekarar 2021 miladiya, wacce ta yi daidai da 6 ga watan Rabiu Thani, hijira 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad, amincin Allah shi tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina. Ga labaran duniyan tare da ni Uzairu Lawal Rigasa. Dakarun rundunar Operation Haɗin Kai na sojin Najeriya sun yi wa mayaka masu ikirarin jihadi na Boko Haram ko kuma ISWAP kwantan ɓauna a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar nan, a cewar rundunar sojin. Wata sanarwa da kakakin rundunar, Birgediya Janar Onyema Nwachukwu, ya fitar a yau Alhamis ta ce dakarun bataliya ta 194 ne suka jagoranci kai hare-haren a ranar Laraban da ta gabata. Janar Nwachukwu ya ce an kai harin ne da taimakon bayanan sirri da kuma haɗin gwiwan dakarun 'yan banga na Civilian JTF. A cewarsa, an yi fafatarwar ne a Rengem, wani wuri da aka yi imanin cewar mayaƙan masu jihadi haɗakan mayaƙan na zaune a wurin. Mutum akalla biyu ne suka mutu tare da raunata wasu da dama sakamakon arangama tsakanin manoma da makiyaya a jihar Taraba da ke tsakiyar Najeriya. Lamarin ya faru ne a yankin Womu na ƙaramar hukumar Karim Lamido a ranar Laraban da ta gabata. Shugaban ƙaramar hukumar ta Karim Lamido, Marcus Hamidu, ya bayyana wa kafar yada labarai ta Channels cewa manoma sun fito ne suka ga shanu a gonakinsu, abinda ya haifar da tashin hankalin kenan. Sakamakon hakan ne kuma manoman suka kai wa makiyaya hari, inda suka kashe ɗaya daga cikinsu. Su ma makiyayan suka kashe mutum ɗaya daga cikin manoman a wani hari na ramuwar gayya, kamar yadda Mr. Hamidu ya bayyana. Gwamnatin jihar Legas ta ce an sake zakulo gawar mutum biyu daga cikin baraguzan ginin mai hawa 21 da ya rushe a ranar 1 ga watan Nuwamban shekarar nan. Kwamishinan yaɗa labarai da tsare-tsare na jihar, Gbenga Omotoso, ne ya bayyana haka, inda ya ce jimillan waɗanda suka mutu a lamarin ya kai 45. Ya ƙara da cewa an ci gaba da aikin neman waɗanda ginin ya danne su. Kazalika, 'yan uwa na ci gaba da zuwa domin tantance gawar 'yan uwansu a asibitin IDH da ke garin Yaba a jihar Legas. Jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya da kuma babban jam'iyyar hamayya ta PDP sun bayyana rashin amincewarsu a siyasance kan gudanar da zaɓen fidda gwani ta hanyar 'yar tinke ko kuma ƙato bayan ƙato. A ranar Talata ne 'yan majalisar dokokin ƙasar suka zartar da ƙudurin dokar da zai tilasta wa jam'iyyun siyasan gudanar da zaɓen fidda gwani ta hanyar 'yar tinke. Sai dai wata ganawa da manema labarai, shugaban ƙungiyar gwamnoni na jam'iyyar APC kuma gwamnan jihar Kebbi, Atiku Bagudu, ta yi fatali da zaɓen ta hanyar 'yar tinke, yana mai cewa yin hakan zai sa aiki ya yi wa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC yawa. A cewarsa, matakin ba shi da wani gurbi a shari'ance kuma yana cike da ƙalubale. Labarai kuke saurara daga nan tashar Demokuraɗiyya TV. Za kuma ku iya bibiyan wasu daga cikin labaranmu a www.demokradiyya.com.ng. A dakace mu. To barkanmu da dawowa. Hukumar NCDC mai yaƙi da yaɗuwar cututtuka a Najeriya ta ce an samu ƙarin mutum 65 ɗauke da cutar a ranar Laraba. Kazalika, cutar ta kashe ƙarin mutum takwas, abinda ya sa jimillan adadin waɗanda suka mutu ya kai 2,922 kenan a Najeriya. Mutanen da cutar ta kama sun fito ne daga jihohi tara da ke ƙasar nan, ciki har da babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Shugaban Peru Pedro Castillo ya ce zai zabtare wasu daga cikin ababen more rayuwa da manyan jami'an gwamnati ke morewa, ciki har da na shugaban ƙasa.
Shugaban ya yi alƙawarin sayar da jirgin saman shugaban ƙasa, inda za a zuba kuɗin a fannin ilimi da kuma kiwon lafiya. Ya yi wannan jawabin ne a wani ɓangare na bikin cikarsa kwanaki 100 da rantsuwar kama aiki. Yanzu kuma sai fagen wasanni. Aston Villa ta naɗa Steven Gerrard a matsayin sabon kocin ta kan kwantaragin shekaru 3.5. Gerrard ya maye gurbin Dean Smith, inda ya bar aikin horas da ƙungiyar Rangers ta ƙasar Scotland. Tsohon kaftin ɗin Liverpool mai shekara 41 ya bar Rangers ne bayan ya jagoranci ta wurin lashe babban gasar Scotland. Yanzu haka Villa tana mataki na 16 a teburin Premier, da maki 2 tsakaninta da 'yan ukun ƙarshe na teburin. Duka a nan muka kawo mu ƙarshen cikakkun labaran duniyan, amma kafin mai sallama da ku, tun da farko kun ji cewar rundunar sojin Najeriya ta ce ta ragaji mayaƙan Boko Haram a jihar Borno. Kazalika kun ji cewar jam'iyyar APC da PDP sun yi watsi da zaɓe ta hanyar 'yar tinƙe. Haka zalika kun ji cewar rikicin manoma da makiyaya ya kashe mutum biyu a jihar Taraba. Da muka leƙa ƙasashen ƙetare, kun ji cewar shugaban ƙasar Peru zai sayar da jirgin shugaban ƙasa don rage kashe kuɗi, inda za a yi amfani da kuɗaɗen a fannin ilimi da kuma kiwon lafiya. A madadin wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad, sai kuma shugaban tashar Mustapha Haruna Khalifa, a madadin su ni Uzairu Lawal Rigasa nake cewa mu kasance lafiya.